Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A bidiyon mu na yau mun zo muku da wani application na data mai suna Mass Data, wanda wannan application yana da sauƙi wajen siyan data. Mutum in yi amfani da shi zai ji daɗinsa sosai kuma zai samu riba sosai, sannan ga shi ga yana da network sosai. So wannan ita ce fuska ta application ɗin da ka shiga. So amma yanzu bari mu fara shiga ta cikin Play Store sai ku ga shi, wanda in muka ajiye muku link ɗin dama kuna taɓawa zai kai ku cikin Play Store, sai ku downloading ɗinsa. Kuna yin downloading zai nuna muku wannan fuska. So ga yadda application ɗin yake a cikin Play Store, kun gan shi nan, Mass Data Sub, wanda kun gani na riga na yi installing ɗinsa, shi isa ya rubuta min uninstall ko kuma open. So bari na taɓa open ɗin. Kun ga na taɓa ya dawo da mu ainihin inda na nuna muku. So ga shi nan ƙasa za ku ga ga wajen register, nan kuma wajen login ne. In kana da account kawai za ka iya shiga login. So wajen register ɗin da ka taɓa shi za ku ga ya kawo muku haka. Yana kaka wannan fuska, ita ce fuska ta registration. So kawai sai ka ɗanyo ƙasa, sai ka sa full name ɗinka a nan, sai ka sa username da kake so ka yi amfani da shi a nan, sai ka sa email ɗinka a nan, sai ka sa phone number ɗinka a nan, sai ka yi create na transaction password wanda za ka rinka transfer kenan. Nan kuma referral option ne, in ka ga dama za ka iya sawa, in ka ga dama za ka iya barinsa. Kawai sai ka sa password ɗinka a nan. Kana gama sa waɗannan abubuwan, kawai sai ka taɓa inda aka rubuta "register now". So da ka yi wannan za ka ga ma register lafiya lau. Sannan ga wajen WhatsApp number ɗinsu nan, za ka iya contacting ɗinsu. So bari na taɓa wajen login ɗin nan, tunda ni na riga na yi register, sai mu shiga sai ku ga yadda ainihin cikinsa yake. To gashi nan ina yin login ya kawo ni wannan fuska. Za ku ga suna yin announcement ne akan "For manual funding, please contact us on this number, WhatsApp only." So in kana so za ka yi manual funding, so kawai za ka yi contacting ɗinsa a nan. Kun san shi manual funding ba a charges. Amma duk yawanci irin waɗannan application ɗin na data za ku ga idan mutum ya sa kuɗi, tunda su ma kuɗin ba direct ba ne, so ana charges. So amma idan manual ne za ku ga ba sa charges. Sai kuma nan ƙasa za ku ga ga logo ɗinsu, sannan ga account ɗinsu wanda mutum zai yi funding, wanda suna da Moniepoint, sannan suna da Sterling Bank, sannan ga Fidelity Bank, sannan ga Wema Bank. So duka waɗannan bankunan nasu kowanne za ka iya wannan da shi. Sai kuma wajen upgrading, gashi nan in ka taɓa za ka ga ko menene. So kun ga balance ɗina da ike nima account ɗin sabo ne, gashi nan ban sa kuɗi ba tukunna. So gashi nan dai ga yadda tsarin yake. So in kuka yiwo ƙasa za ku ga ga wajen data nan suna siyan data, za ka iya siyan data ka siyar. Sannan kuma za ka iya wato business na airtime gashi nan, sannan za ka iya mai da airtime ɗinka zuwa cash. So kun san wani lokacin wani zai sa kuɗi ta banki, yana so ya sa kamar 1,000, sai ya manta ya sa 10,000. So in dai ka samu irin wannan matsalar, da ka shigo wannan application ɗin za su iya canza ma kuɗinka ya koma cash. Wato za ka iya transfer ɗin kuɗin wayarka na kan layinka, su kuma za su baka cash. Sai kuma electricity bill da kuma cable subscription da subscription da wajen transfer na bonus ɗinka da kuma bulk SMS, wanda shi ma wannan yana da amfani musamman masu invitation na aure ko kuma na wani taro. So in kuka zo kuka yi amfani da wannan bulk invitation ɗin a bulk SMS ɗin, za ku iya gayyatar mutane da yawa a lokaci ɗaya a message guda ɗaya. Sai kuma wajen masu result na exam ana cikin shi ma. Sai kuma nan wajen data card printing da kuma wajen recharge card printing. So duk dai gashi nan. Sai kuma wajen commission program ɗinsu, wanda in ka inviting ɗin mutum za su baka 1% na farkon recharging ɗinsa. So kun ga abin nasu yana da kyau sosai. So yanzu bari mu fara shiga wajen buy data, sai mu shiga network ɗin, sai ku ga yadda farashin yake. So kun ga kamar wannan SME ɗin nan ita aka fi siya ko. So ga plan plan ɗin nan. So kun gani wannan 1 gig ɗin nan za ku siye ta akan 218. Kun ga da sauƙi sosai, saboda wasu application ɗin da yawa za ku ga 225 ake siyarwa. To kun ga wannan suna da ragi sosai, so za a samu riba sosai in aka yi amfani da wannan. So sauran datocin ma duk ga su nan, kowanne in ka shiga za ka gani. Duk ga datocin nan, kowanne in ka shiga, kowanne network za ka ga yadda nasu yake. Ga Glo nan shi ma in ka shiga ga su nan duka za ka ga farashin. So gashi nan dai, wannan shine takaitaccen bayani da za mu yi muku akan wannan sabon application na data mai suna Mass Data Sub.
So kar ku bari wannan dama ta wuce ku. Duk wanda ya san yana da shirin fara siyan data da siyarwa, wato business na data, so zai iya yin amfani da wannan application saboda za a samu riba sosai a cikinsa. So muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan ai mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode.